Masu kallo, barkanmu da saduwa a wannan sati na kwalliyar zamani. Zan haɗa ku da Fatima Baba Malam domin ganin yadda za ta gudanar mana da kwalliyar zamani na wannan satin.
Kamar yadda abokiyar aiki ta Hafsat ta faɗa, a yau a shirin namu za mu kawo muku yadda ake kwalliya, wato bridal makeup, kwalliya amare, tare da Timi Pre-Areps, wadda aka fi sani da Timi Preps, mai kwalliya ce a nan Abuja. Masu kallo, ku biyo mu don ganin yadda aka yi wannan kwalliya da kuma yadda ta kasance.
To masu kallo, yanzu dai gashi tana goge fuskarta kamar yadda aka san kowace kwalliya ana yin ta. Yanzu za ta gyara girar yarinyar tunda bata yanka ta ba, ma'ana bata yi shaping ɗin girarta ba. To yanzu abin da za ta fara yi shine za ta gyara mata girarta.
So this is a brow tamer to tame the brow.
Ok, wannan abin yanzu da shi za ta yi amfani wajen shaping ɗin girar, wato don ta samu rawul ɗin da take buƙata wajen yin kwalliyar.
Prep her skin before the makeup. That's to make sure that her skin is supple and is ready to take the makeup in, so that one, the makeup will not break, then it will sit properly on her skin.
Yanzu abu na gaba da za ta yi shine za ta kwantar da fuskarta, saboda akwai ɗan kala-kalan nan na baki-baki a fuskanta, kafin daga bisani ta samu abin da ake so.
Okay, so I'm using this snail mucin.
To gashi nan abin da za ta yi amfani da shi wajen kwantar da fuskar domin ta tashi a kala ɗaya.
So it keeps the skin hydrated.
Yana taimakawa fatar fuska wajen kwanciya ta yi kyau.
So that her skin will not be too dry under the makeup.
To ko saboda gumi ba zai ringa tsatsafowa ba a ƙarƙashin kwalliyar idan an gama. Kuma shi ana yin sa ne ga baki ɗaya fuskar gaba ɗaya, kar ba a barin kowanne guri, ko da wajen kuwa akwai kala ko babu kalan baƙi a jikinsa, ana yin amfani da shi ne ga baki ɗaya.
So the next one is a moisturizer. Okay, so this it actually serves as a moisturizer and a primer. So it moisturizes the skin. So the skin is still like the same skincare. You're trying to take care of the skin before you put your makeup on, because makeup dries out, takes suck out the moisture on your skin. So you use all this to protect your skin before you wear the makeup.
Wannan kuma yanzu da za ta yi amfani da shi, za ta yi amfani da shi ne wajen kariya, domin kwalliya idan ta yi yawa takan ɓata fuska. To amma idan ka yi amfani da abubuwan kariya, hakan ba zai illatar da fatar fuskar mutum ba, kamar yadda wancan ma da aka yi amfani da shi yake.
This too is, it will go all over her face, under her eye, so the under her eye will not be dried up. So it goes all over the face, down to the chin.
Shi ma wannan ana yin amfani da shi ne ga baki ɗaya fuska, tun daga farko har ƙarshe har zuwa ƙasan wuya, ga baki ɗaya akan shafa shi ne.
Wajen kwantar da abu, kamar yadda kuka ga kwalliyar tana tafiya. To za ta yi amfani da shi kamar yadda aka yi amfani da sauran kayan aikin. A wasu lokutan
We oil in this T-zone, this part, this part, and this part.
An fi rinjaye ne akan goshi da hanci da kuma ƙasan baki. Kamar yadda kuka gani, a wasu lokutan kwalliya takan fi bada muhimmanci a wajejen.
So we are going to prime, just focus on those parts.
To shi yasa za a mai da hankali a gurin saboda a ga an kwantar da su.
We're using the NARS Foundation Radiance, NARS Radiant Foundation, and I'll be using the Superstay by Maybelline foundation. So I'll be using in deep bronze and this one in New Caledonia. So
To yanzu za ta yi amfani da, kamar yadda kuka sani, za ta yi amfani da hodar da ake shafawa wajen kwantar da fuska, wanda a turance muka fi kiranta da foundation, kuma ga kalolinta na wanda za ta yi amfani da shi saboda ta kwantar da fuskar tata ta tashi a kala ɗaya.
So I'll start application from the outer region of the face.
To za ta fara yi ne da waje-wajen fuska kamar yadda kuka ga tana shafawa.
So you have to match up the neck area, that's the neckline, so that the foundation will match up with her body, with her neck area.
To yanzu za ta yi wuyanta saboda foundation ɗin da fuskanta da wuyanta ya tashi a kala ɗaya, kamar dai yadda kuka gani tana
So one rule in makeup is to blend your foundation properly. Don't rush blending your foundation. Take your time to blend in. Make sure it blends into the skin.
To kamar yadda kuka sani a dokance, idan za ka kwantar da hoda, musamman ma ita foundation ɗin, to a bi ta a hankali domin ta kwanta sosai sosai. Ba a so a tafi da gaggawa, hakan ba zai sa ta tashi a lokaci ɗaya ta kwanta ba.
So as I'm moving towards the internal part of the face, that's the inside part of the face, I'm beginning to lighten up the foundation because that is where I want the focus of the foundation to lie. So outside part of the face is I use a darker shade or a true shade. Let me say a true shade. But the inside part of our face, that's a T-zone, this area, I'm using a foundation that is just a bit light, just one shade light, lighter than her skin.
To A yanzu kamar yadda kuka gani, ta mai da hankali kan gaban fuskarta saboda shine shape ɗin da take so kwalliyar tata ta mai da hankali a kai. Ta yi amfani da baƙar foundation saboda fuskar ita ma wacce ake kwalliyar baƙa.
Head and the bridge of the nose. That's what I do.
Masu kallo, idan aka ce three zones, ma'ana waje uku da aka fi mai da hankali da shi a kwalliya, ana nufin goshi da kuma karan hanci da ƙasan baki.
Okay. So you're going to blend in your highlighted parts. So the rule here is to blend, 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 blend in. Make sure you're not having any harsh line anywhere.
Masu kallo, abin da kuka ga tana yi yanzu shine tana blending inda ta saka highlighter, wato concealer inda ta saka. Dole sai an yi blending sosai.
Ki fassara blending ɗin. Dole sai an kwantar.
Dole sai an kwantar sosai, wato blending, saboda kwalliyar ta fita da kyau. Ya zama babu inda zai yi breaking, ma'ana zai yayyanke a kwalliyar.
Good afternoon, sir.
How are you?
So when I come for this side. This one I'm on this side now. I have to come to that side to blend this face properly. I want to contour the face. Contouring the face means that bringing shadow to the outer part or the place that you don't want the light to focus on. So that's what I want to do. It's just like shadowing the outer part of the face. So I'm just going to use this cream foundation by Black Opal. So just a bit, just a bit.
To masu kallo, yanzu dai abin da ake yi shine ana contour shadow, ma'ana inuwa a inda ba a son haske ya mai da hankali. Kamar yadda kuka ga tana yi. Yawanci shi wannan ana yin shi ne a saman kumatu zuwa ƙasa da kuma ƙasa-ƙasan kumatun dai.
So contouring actually gives definition, like you're sculpting the face. That is what it is for. See the difference?
Masu kallo, kun ga bambanci tsakanin wannan gefe na na hagu da kuma na dama bayan an sa mishi contour.
Going to contour the sides of the nose so that the nose appears
straight,
thinner or straight. Just make it look more thin.
Masu kallo, yanzu ana sa wannan shi contour wanda aka sa a saman kumatu, har yanzu kuma ana saka shi a karan hanci saboda ya fitar da wato shape ɗin karan hanci ya fito a tsiriri, ya dai kyau, ba kamar yadda kuka gani ba. Kun ga ta fara sakawa a nan gefen, sannan kuma kun ga na nan gefen, kun ga yadda ya zama daban.
The trick here is to blend this side of the nose, blend it very well so that it won't appear ashy or it will not have what's it called? Ash lines. It has blending it.
Amfanin shi wannan contour da ake sakawa a karan hanci da wuya, idan ana yi an fi so a mai da hankali a nan wajen saman hanci inda ya haɗe da gira, saboda ya fi fitowa da kyau, ya bada ma'ana, kar hancin ya fito wani iri a karkace. Shi yasa ake mai da hankali wajen sa shi wannan contour inda ake sakawa.
Thank you. So you go in with a beauty sponge and blend, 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 blend anywhere you feel you've not blended well, or anywhere you feel something is showing ash line, if there's ash line there. Just ensure you blend well. That's the main thing. Anything looking ashy. So take your time to check whatever you need to blend before you go in with the powder process.
Masu kallo, bayan an gama wannan what did you call it?
Cream Process.
Shi dai wannan abin da aka gama yi yanzu ana ce mashi cream process. Bayan an gama shi, yanzu kuma za a fara powder process, wanda shi kuma hodoji ne za a dinga shafawa har sai fuskar ta ba da yanda ake so.
So before I set under eye, or so I'm just going to take a powder shade that is close to our shade or just one shade lighter than our shade to set the under eye first before I bake it.
Yanzu kuma ana sa powder wadda yake shade ɗaya wanda ya fi fuska na haske da shade ɗaya, wato one shade lighter da actual fuska na, ma'ana kalar fuskata ta asali. Za a saka a ƙasan ido kamar yadda kuka ga tana yi, saboda ya bada ma'ana sannan mai kyau. Kun ga a nan ta fi mai da hankali a wajen ƙasan ido saboda nan ne dai ake so ya fita mai kyau.
So after using a powder shade or a shade lighter to set our under eye, so you can now go in with a baking or a setting powder, a loose powder to set or bake rather, to bake under our eye. So in this case, you won't use much. Tap out the excess. So, look up.
An gama amfani da hoda, yanzu kuma za a yi amfani da wata hodar wadda ake cewa setting powder ko kuma loose powder wajen gyara shi powder da aka saka ɗazu. Kuma shi wannan powder, kamar yadda kuka ga tana yi, idan ana yin shi ba a son a saka shi da yawa, ɗan kaɗan ake so a saka saboda idan yayi yawa yana ɓata kwalliya.
So you're just literally setting those places that you highlighted from before, that you highlighted with the concealer. You set them down so that they will not oil out and you have a matte finish. So your smile line, you set it so that foundation will not settle into your smile line. So now, just as you set the highlighted part, you're going to set the
Kamar yadda kuka ga an yi setting highlighted part ɗin, yanzu shi ma contoured part ɗin shi ma za a yi setting ɗin shi saboda ta tafi daidai.
Important part of makeup. So I'm not going to do much.
Yanzu kamar yadda kuke gani, an dawo kan gira, wato za a zana gira saboda ita ce muhimmiyar abu da ake yi a kwalliya. Za a tabbatar cewa ya zauna da kyau sannan ya fita mai kyau kamar yadda kuka ga tana yi yanzu. Za a yi amfani da brown eye pencil. Bayan wannan kuma, abin da za a yi shine za a yi highlighting ƙasan gira, wato ƙasan gira inda aka zana shi kenan, aka sa mishi concealer.
Concealer that's maybe that is a light shade, one shade lighter than your skin.
Kuma za a yi amfani da concealer ne da yake fari, ba kalar fuska ta ba, wadda take da ɗan haske kaɗan amma ba sosai ba.
To Fatima, muna godiya da wannan kwalliya da kika taho mana da shi, da fatan masu kallo da sauraro za ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu sababbin batutuwan a shirin namu na kwalliyar zamani.